Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. So insha Allahu a bidiyon mu na yau, kamar yadda na yi alkawarin zan mana bidiyo akan screen pinning. So insha Allahu a bidiyon mu na yau zan faɗa mana menene screen pinning, kuma zan gwada mana amfanin shi. So shi screen pinning waje ne wadda idan kana da wayar hannu ya kamata a ce ka san da wannan waje. Waje ɓoyayyen waje ne a setting wadda ba kowa bane ya san da shi. So in kuka biyo ni a cikin shirin nan daga farko har ƙarshe, zan nuna muku inda yake da kuma amfanin shi. So don ganin yadda screen pinning yake, da fari za ku fara shiga setting na wayanku. So kamar yadda kuke gani, ni gashi nan na shiga setting na wayana. So bayan kun shigo setting na wayanku, za ku nema option da aka rubuta security and location. So kamar yadda kuke gani, ga nawa nan a nan gurin inda aka rubuta security and location. So wasu wayoyin kuma ba a rubuta security and location, ana rubuta security setting. So duk inda ka gani lafiya lau haka ne. So sai ka taɓa, bayan ka taɓa shi sai ka gangara ka jawo ƙasa, ka je ƙasa can. In ka je ƙasa can za ka ga wani option a can inda aka rubuta screen pinning. So kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan wajen inda aka rubuta screen pinning. Wannan option ɗin za ka taɓa. Bayan ka taɓa shi a nan gurin, kamar yadda kuke gani, gashi nan inda aka sa off. So gashi nan a nan gurin inda suka sa off, za ku yi oning nashi ne, yana nan yana kashe kenan. Za mu kunna shi. Bayan mun kunna shi, so gashi nan za ku ga wannan abu, za ku ga inda aka rubuta "Ask for password before unpinning". So za ku ga shi ma yayi shading, switch ɗin ya kunnu lafiya lau, haka yake. So bayan kun yi haka sai ku dawo baya. So abun da nake so nuna mana nan, ko in ce amfanin screen pinning shine, yanzu kamar yadda kuke gani a nan gurin, bari in bada misali da WPS3, bari in bada misali da wannan PDF ɗin. So kamar gani a nan gurin, na zo na taɓa multitasker na. An ce multitasker, wannan wajen minimize button ne, shine multitasker. Kamar yadda kuke gani, gashi na in za ku lura a nan akwai wani ɗan alaman pin a nan wajen. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan wani ɗan alaman pin. In za ku ɗan lura, gashi nan a nan daidai nan, gashi nan inda kuka ga zane, ga wani ɗan alaman pin a nan. So kamar yadda kuke gani, na taɓa shi, na taɓa wannan alaman pin. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan abun da ya rubuta min, sai in rubuta "Got it". Bayan na rubuta "Got it", sai idan ina so next time, idan kuna so za ku danna "Don't ask me again", in kuna so za ku danna, duk yadda kuka yi dai yayi daidai. Bari mu danna OK. So abun da nan yake nufi shine duk abun da za ka yi a nan, ko me za ka danna shi, bai zai taɓa fita ba. Ko da ka danna waɗannan nambobi guda bai taɓa fita ba. Wannan abu yana da kyau saboda kuke gani wannan PDF ne na haɗa. Misali na shiga application na karatun Kur'ani ne, uba zai iya tarbiyyantar 'ya'yan shi ta wannan process ɗin. So wannan process ɗin, kamar yadda kuke gani, a matsayinka na baba, idan ka zo ka kunna wa yaronka karatun Kur'ani, ka zo ka bashi, ka sa mishi application na Kur'ani, in yana karatu sai ka sa mishi, sai ka yi pinning na wajen. To ko da ya fita zai je yayi game ko wani abu, duk inda zai danna a wayan bai taɓa dannuwa ba, ko ya zai yi bai yi ba. Kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan PDF ɗin ne a ciki. Wannan PDF na ne wanda na haɗa, amma gashi nan dai na daddanna ya ƙi ya fita. Na danna wajen back, na danna kuma wani zai yi tunanin kamar wayan ya carke ne ko wani abu. No, ba haka ba ne. Insha Allahu in kun biyo ni a cikin shirin zan nuna muku inda za ka yi unpinning nashi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na daddanna ya ƙi, na daddanna shi ya ƙi. So wannan shine screen pinning. Gaskiya yana da matuƙar muhimmanci sosai, kuma ku da kanku kun ga muhimmancin shi, kun ga yadda yake. Sannan za ku ga cewa ma ko da na sa wannan abun ya kashe min network na, ko time baya nunawa, ko time baya nunawa, ba abun da yake nunawa. Wannan iya wajen PDF nan, wannan wajen yake nunawa. So idan kana son ka cire wannan screen pinning ɗin, a nan gurin za ka zo ka taɓa wannan option, za ka zo ka taɓa wannan wajen back nan kamar yadda kuke gani, da wajen minimize. Za ka danne back button da wajen minimize, sai ka danne su sau biyu haka.
Bayan ka danne, zai shiga pin. In ya shiga pin, shikenan, sai ka buɗe shi. Wannan shine screen pinning. Na san kun ji daɗin shi kuma kun ga yadda amfanin shi yake. So duka duka a nan na kawo ƙarshen bidiyo. Idan yau ne farkon ziyartar ka channel ta Ɗahal Kurush Tech TV, so a sama za ka ga jan alama, sai ka danna subscribe, ka zaɓi all. Hakan zai sa YouTube su sanar da kai da zarar na ɗaura sabon bidiyo. Wassalam, mu haɗu da ku a shiri na gaba.